Mutane suna nan suna cikin gafla har zuwa hatta tana da harfin ila, tana da ma'ana ila. Idza futihat, aka buɗe, bi takhfif wa qira'a bi tashdid, ko futihat ko futihat, Ya'juj wa Ma'juj, sai da aka fitar da ya ce bil hamzati wa qira'a bi tarkiha, Yajuj ko Ya'juj ismani a'jamiyani li qabilatayn. Wannan Ya'juj wa Ma'juj sunaye ne na kabila, manya-manyan kabilu guda biyu. Wa yuqaddaru mudaf, ai ana qaddara mudaf shine sadduhuma, hatta idza futihat sadd Ya'juj wa Ma'juj, wato har sai lokacin da Allah zai buɗe Ya'juj wa Ma'juj kwararo su duniya. Wa fathuhu min al-alamat al-kubra min qiyam as-sa'a, kuma fitowar Ya'juj wa Ma'juj suna cikin alamu manya-manya na cewa sa'a ta kusa. Wa hum min kulli hadabin murtafi'in min al-ard, su kuma daga kowane doron ƙasa, kowane doro na ƙasa, yansiluna yusri'una, suna gaggawa, suna hawa suna sauka. Kowane doron ƙasa suna hawa suna sauka. Wannan aya, in Allah, kamar yadda Ibn Qayyim da Ash-Shatibi suka faɗa, in Allah ya hore ma mutum ya samu ya karanta ilimin tarihi na umam, tarihin umam daga masadir islamiyya da kuma masadir latiniya ko wato Afirkiya ko na Turai, ka karanta tarihin su biyu, kamar hurubu salibiyya, ka karanta na musulmai, ka karanta na wanda ba musulmai, wanda suka kalle shi daga haka, wanda suka kalle shi daga haka, ka karanta tarihi. Sannan ka zo ka karanta geography. Aka cewa geography ne mugun ciwo. Wani boka ne aka tambaye shi ina maganin geography, bai san ana nufin, yaro ne bai gane geography. Sai je wurin boka ya ce mishi, "Ina neman maganin geography." Sai ce, "Geography, geography, mugun ciwo." Geography ɗin nan, Al-Idrisi, babban malami ƙurashi, ya yi map na duniya, shi fara yin map na duniya. Amma abun mamaki, sarakunan Turawa suke neman ya zana musu, ya zana musu kuma ya ba su, ya zana musu ya ba su. Kuma su da ita suka yi amfani, daga baya suka kewayo suka kama duniya. Musulmi ya ba su map, amma shi bai sani ba, domin su suke nema. Namu khulafa sai dai wani jika wani, ba sa nema nan, sai bayi, bayinka nawa, dawakinka nawa, menene menene shi ne. Ƙasar geography namu na musulmi, domin shi ɗinan Al-Idrisi a map ɗin shi hatta yanzu in ka ganta ya sa mawqin Ya'juj wa Ma'juj, ga garin Ya'juj wa Ma'juj, ga da suke, qabilatani a'jamiyatan, mutane ne kamar mu, sai dai ƙabilu su daban. Amma a ce wai ga wani mutum can da wani katon kunne da shimfiɗa shi, ya ɗauko wannan ya bargo da shi, wannan duk tatsuniya ce, a satirul awwali. Fuska mutane ne. Yau kuma a duniyan nan babu ƙabila da ba a santa ba. Ƙabila nan Najeriya an ce muna da ƙabilu kusan 250, da wasu ƙabilu ma za a ce mutum 10 suka rage. Suna wasu mutane ne suka shiga ɗaki gidan mutum, baƙi da sauransu, sai telefon ɗin shi, mobile ɗin shi ya ɓace. Aka nema, ya ajiye haka kawai, aka zazzagaye aka nema, sai ba mobile. Sai wani ya ba da shawara ya ce to a buga ne number wayar. Da aka buga, sai ga shi yana kuka a aljihun wani. Me kenan? Shi ya sace ko? Yanzu duniyar nan gaba ɗaya kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna ciki dukanmu. Duniyar nan kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna cikinta dukanmu. Tabbas wani a cikinmu ne Yajuju wa Majuju. Kun gane?
Saboda haka a buga waya a gani. To buga wayan nan shine da Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun, duk wani murtafi min al-ard, duk wani tsibiri, duk inda akwai ƙasa. Kun san duniyar nan 70 cikin 100 duk menene? Ruwa ko? Ƙasa ƙasa shine nawa? 29. Larabawa da Romawa da waye da waye, su waye, kowane tsibiri suka hau. To ku ne fa ya fara ringing, waya ta fara ringing. To ina so in gaya muku tsibirin da ya fi nisa a teku daga duka wata ƙasa, duka wata ƙasa, shi ne ake kiran shi Bouvet Island. Bouvet Island yana kilomita 2,400 daga Antarctica, yana kuma kilomita 2,600 daga South Africa, wannan Cape Town ɗin nan. Shi ne tsibirin da ya fi ko'ina nisa a cikin teku wanda ɗan adam bai taɓa zuwa ba, sai wani bature ya hango shi ya je wannan tsibirin. Da ya gan shi, shi kenan sai ya tafi. Amma yanzu haka mutanen Norway, Turawan Norway, idan suka je suka kama wuri, yanzu ya zama nasu. Turawan Norway, shine Bouvet Island. Duka tsibirin da ke cikin teku, ko dai na Ingila, ko na America, ko na Spain, ko na Portugal, ko na kaza, Turawa. Shin wannan wayar bata fara ƙararrawa ba? Eh? Ta buga ko? To, a Suratul Kahf Allah ya ce, "Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd." Lokacin fitowansu, wani sashen shi ya shiga wani sashe, wani sashen ya shiga cika, kamar yadda teku ya shiga, ya yi gaba, ya yi baya, ya cakuɗu ko? Haka za su cakuɗu. Shi yasa aka ce Turawa, ba'duhum yamuju ba'd, akwai ittirab, rashin kwanciyar hankali da faɗa tsakaninsu. Yau za ka ji an ce yaƙin duniya na farko, Turawa ke yaƙi. In Turawa na faɗa tsakaninsu, duniya ke yaƙi. Da yaƙin duniya na biyu, Turawa ke yaƙi. An ƙare yaƙin duniya na biyu 1945 aka ƙare yaƙin duniya. Turawa don kashe juna suka yi wayo, suka ce, "Ku zo, ba dai kwaɗayin kama duniya ba ne, shine colonization, ba dai kwaɗayi ba ne, to maimakon mu yi ta faɗa, ku zo mu zauna mu raba ta mana, kai ga naka, kai ga naka." Aka je Berlin aka raba duniya don kar su faɗa su kashe juna. Sun fara wayo, barbariya ta fita gare su. Suka zauna suka tsatsaga ko ina Afirka, mu nan Najeriya suka tsaga mu, suka haɗa mu da mutanen nan da wai ba sa son wai Bature ya kuskure. Su suka yayyanka. Me yasa suka yanka mu? Kamar an kawo kek ne ana so a raba, kowa a bashi nashi. Suka raba wa kansu. Wai har yanzu kana tsammani akwai wasu mutane da za su zo su raba duniya, su kame duniya? To wannan hadis, hadisi ne da'ifi. Ibn Majah ya ruwaito shi, amma cikin da'ifi akan samu sahihi, wa cikin sahihi aka samu da'ifi, da mu fi sahihi wa da'ifi qasadu ne al-zahir lil qat'i. Ana samun haka, shi yasa fuqaha suka ce zaka zo da hadisin ka sahihi, suke a'a, ba aiki da shi, ga wanda ake aiki da shi. Kamar na ji wani yaro yana yayi wani YouTube yana magana ihtiba, wayan ka zo masallaci ka sa hannunka haka, menene me malamai suka ce hadisin ɗaya bai inganta ba, ba sahihi ba ne. Na biyu, sun ga sahabbai suna yi. To a shahid, Wannan hadisi ana maganan Ya'juj da Majuj, sai ce fayarmuna bi sihamihim fi sama ila sama'i. Ya'juj da Majuj za sun fito, za su zo su rinka ɗaukan mashi suna halbawa cikin sama, cikin sararin samaniya, mashi, siham, mashi. Fatarji'u alaihim ad-dam ijfadda, sai mashin ya dawo da jini, busasshen jini. Fa yaqulun, sai su ce qaharna ahlal ard, mun gama da mutanen duniya, wa alauna ahlus sama, sannan yanzu mun Allah ya ba, wato ba Allah, wato mun samu ɗaukaka akan mutanen sama, tunda mun ga jini ya zo da jini. To qaharna ahlul ard, wato sai lokacin da suka gama da mutanen duniya sannan za su fara jefa mashin su cikin ne, cikin sama. Ko kun fahimci wannan daga hadisin ko? To 1945 aka kare yaƙin duniya, Turawa suka raba duniya gaba ɗaya, kowa aka bashi nashi kaso. Sai 1957 mutanen Soviet Russia suka fara jefa kumbo Sputnik 1. Da suka fara, sai America ta suka bi. 1961 aka jefa ɗan adam ma cikin sama. 1969 aka je wata, aka hau wata. Sai da suka gama da duniya kakaf, kowa yana ƙarƙashin mulkin su, banda ƙasa ɗaya ce kawai Bature bai shiga ya kama ta ba, ita ce ƙasar da ake kira yanzu Saudi Arabia ko Makka da Madina a lokacin. Amma yanzu sun sa sojojinsu suna bai zo da mulki ba, da bindigar shi ya kama Makka da Madina. To ku ga wani abun mamaki a cikin Bible, domin Ya'juj wa Ma'juj ba maganan ma musulmi ba ce. Allah da ya kawo mana gitta mana labarin kuma yana magana Iskandar, Alexander, ya kawo mana maganar ta. Amma in ka duba Taura da Injil, duk akwai maganar Ya'juj wa Ma'juj. A cikin littafi Revelation 2090, abin da me Revelation aka ce, sun ce wani bawan Allah zai zo a farin doki daga sama, sama za ta tsage, bawan Allah ya sauko, ana kiran shi Al'amin. Kun ce wannan revolution, wannan mafarkin annabawa yana buƙatar ta'awili. Sama ta tsage, wani mutum a farin doki ya sauko, sunan shi Al'amin, the faithful and the truthful. Waye kenan? Sannan kuma ka ce sojojin da ke sama na mala'iku suka biyo shi a yaƙin Badar, ba ya tuba zo ba. A cikin Bible yake ba. Aka ce a lokacin za a kama shaiɗan a ɗaure shi shekara 1000, lokacin fitowar wannan mutumin. And when, to sai kuma ciki suka ce akwai lokacin da shekara 1000n nan za ta ƙare bayan fitowar wannan mutumin. To daga fitowar, bayan shekara 1000n nan, ga abin da Bible zai ce. Kuma za ku gani daidai shekara 1000 da fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai shekara 4 Turawan nan suka fara maimayan duniya, mamaye duniya. Me Bible ya ce? And when the 1,000 years has finished, an zo maka wurin shekara 1000 nan da aka ce suka ƙare, Satan shall be loosed out of his prison, za a fito da shi daga prison ɗin shi inda aka tsare shi, and shall come forth to deceive the nation, zai zo yaudari waɗannan al'ummomi which are in the four corners of the earth, wanda suke wato a lunguna huɗu na duniya, Gog and Magog, Ya'juju da Majuju, to gather them to war, zai haɗa su su ta faɗa. The number of whom is as the sand of the sea, yawan su kaman wannan yashin da ke cikin teku. And they went up over the breadth of the earth, kuma za su bi duka daga fannin duniya, duk za su bi duniya duka su mamaye. And encompass, amma za su zagaye, the camp of the saints about and the beloved city.
Za su kama duniya dukanta, sai su zo su zagaye mu'askarin ƙiddisin da Larabci, wanda mu'askarin ƙiddisin camp ko cantonment na waliyai da kuma garin da ake so. Wane ne garin da ake so? Wane ne cantonment na waliyai? Shi yasa ka je Baƙi, dukkan su mujahidai ne, dukkan su, ba sahabin da bai je jihadi ba. Hatta Bible yake ƙara nuna mana Madina fa cantonment ne, cantonment na waliyan Allah. Makka kuma beloved city. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Makka ke ce ahabbul balad ila Allah. To za su zagaye Makka da Madina. Nan Bible ya tsaya akan abin da za su yi, za su kama duniya sai Makka da Madina. Kuma Yajuju da Majuju kabila biyu ne, wasu sun can, wasu yamma, sun yi gabas. Saboda haka duk su Japanese ɗin nan, Japan duk daga Siberia suke. Idris ya ce ga mawqin Yajuju wa Majuj, dukkan su Turawa. In ka ce a koma, a koma, a koma asalin su, dukkan su zaka bai da su Siberia. Daga Siberia ne wayansu suka yi nan suka gama da Roma, wayansu suka can suka tsallake. Chinese da suke wannan katangan nan mai tsawo wajen kilomita 200,000 da wani abu, suna kare kansu ne daga Mongols. Amma daga baya sun fi ƙarfin su, suka shiga. Yanzu China jinin su biya ya garwaye da Mongols. Su ma wannan suka shiga Roma, jinin su ya garwaye da Romans. Gashi nan suka je South Africa, suka je Australia, duk su ne. Su ne Yajuju wa Majuj. Wannan ba an caka. Sannan kabila cewa magana addini ba, cikin su akwai Yahudi, bani Musulmi, akwai kuma Kirista, duka akwai. To me Bible ya ce? And fire came down out of the heaven. Wata wuta za ta zo daga sama, and devoured them, za ta zo ta kashe su. Wuta za ta kashe su. Shi yasa yau Bature ba abin da yake tsoro kamar nukiliya. Yanzu kai ma Iran yaƙin nan, dan me suke tsoro? Nukiliya. Sun san nukiliya zai kashe su. Nukiliya. Mu kuma addinin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da zai kashe su, nagaf, wato wata tsutsa ce za ta zo ta shige a ƙeyarsu, za ta kashe su. Tsutsa za ta kashe su, wato ciwo za su yi. Shi yasa ko Bill Gates ya faɗa, ya ce COVID-19 ina da gaske ne akwai COVID. Wayansu don rashin ilimi suna tsammani wai babu. Akwai, amma ya fi kashe Bature akan baƙin fata. Lokacin da ya fito, matar shi Melinda take cewa ta tana jin tausayin Afirka da ba mu da kayan asibiti da za mu iya kula da mutane, tana sauwara mutane miliyoyi za su mutu a Afirka. Sai gashi ya zo, 'yan dubbai suka mutu, amma dan mutum ya fi kashe Turawa. Yanzu abin da Turawa suke tsoro shine an epidemic, wani viral epidemic da jikin ɗan adam bai san shi ba, zai zo ya raka raka ya kashe mutane. To amma su zai kashe fiye akan sauran mutane. To amma kana insha Allahu abin da yake abun tsoro shine sa'a ta kusa, tashin kiyama ya kusa. Shine duk abin Allah na nuna mana ayoyi. In ya nuna ma wa'ancan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fasaha shi da jihadin shi da abubuwa ne ga sunan da karamomin da Annabi ya musu a gaban su, ya samu itmi'ina. Ko lokacin ilimi ne, ga wata aya ku gani don ku san yaƙini abin da Allah ke faɗa gaskiya ne. Domin wannan ilimin bai yiwuwa ko da daga masajir islamiyya ka san shi, sai ka haɗa da masajir na ilimi da sauransu, ka haɗa kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, sannan za ka iya fitar da wannan hukunci. Allah ya shirya da mu, Allah ya nuna mana mafita daga cikin abun nan da waqtaraba alwa'd.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
To bayan fitowar su Ya'juj wa Majuj, Allah da ya haramta ma haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un hatta idza futiha Ya'juj wa Majuj. In dai an halaka duk al'ummomi, Al'umma ta ƙarshe wanda za ta yi mulkin duniya su ne Yajuju da Majuju. Bayan su sai kuma busa ƙaho, ba wani wanda zai zo sai su, sai kuma Allah zai kashe su. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan sun mutu, dabbobi da tsutsotsi da abubuwan duniya za su yi ƙiba, su yi farin ciki, suna godiya domin sun samu jikin ɗan adam da suke ci miliyoyi. Mutuwa za a yi. Saboda haka ga tsoron nuclear, ga tsoron epidemic, su biyu da tura ke tsoro yanzu wanda za su samu mutane, za su kashe su da yawa. Waqtaraba alwa'd alhaq, dan wannan abin ya faru, wa'adin gaskiya ay yawmul qiyama ya kusa. Fa idha hiya ay qissa, sai gashi wannan shakhisatun absarul ladina kafaru, suna fito da idanu wayanda suka kafira, shakhisa an ido ya kurkuru da ido. Fi zalika al-yawm, a wannan lokacin, li shiddati, dan tsananin irin wannan yini, yaquluna ya litanbih, ya laitana, ya wailam, ya halakuna, ma halakanmu, kad kunna fi dunya fi ghaflatin an hada, mun kasance muna cikin gafa'a. Kai yau labudda wani zai inkare ta, ba su ba ne, yana jiran wasu mutane masu katon kunne, eh, ka gane ko? Amma shin wannan mutanen da suke irin wannan ba sa cikin gafala? Suna cikin gafala. Sai wa'adin ya zo, zai ce a ga tashin kiyama ya zo, fi gaflatin an hadha al-yawm bal kunna zalimin, lalle muka sa ga anfusuna bi takdhibina lirrusul, domin karyatawa annabawa. Sai gashi lokaci ya zo. Saboda haka yau kai tattali, amma waye san tashin kiyama? Ba wanda ya san ta sai Allah shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal asa'a ka hatayn. Saboda haka abun nan ɗin nan da ya rage zai iya zama miliyan, zai iya zama shekara miliyan, zai iya zama kowane lokaci. Allah kaɗai san ranar tashi. Amma in Allah ya nuna mana sa'at kubra, manyan manyan sa'o'i, amma suna buƙatar ta'wili, domin ko sa'a ba za ta zo ba sai illa baghtatan, za ta zo mutane suna cikin gafla, ba su sani ba, kawai Allah zai ɗauki sa'a. Domin abubuwan nan da ake faɗa za su faru, ba za su faru ba ne wanda za su tsoratar da mutane. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a take mana tsoro shine imanin mu. Za su kauda mu daga imani da Allah. Allah ya shirya da mu.